Muna gode Allah Subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon dawowa daga hutun da muka ɗauka na watan azumin Ramadan, kimanin kwanaki 30 muka shafe muna bauta. Muna fata Allah Ubangiji ya karɓi ibadan nan da muka yi, kuma Allah ya maimaita mana. Za mu ɗora daga inda muka tsaya, ba mu fara don mu daina ba. Mun samu saƙonni a wato ainihin a chatin ɗinmu, mun samu a TikTok, mun samu kiran waya, faɗi ra'ayinka, kana ina, an yi kaza ba kai magana ba, an yi kaza ba kai magana ba. So gaskiya dama na yi alƙawarin cewa ba zan yi bidiyo ko ɗaya a cikin watan Ramadan ba. Ko bidiyon faɗakarwa ba zan ba, don akwai malamai dubun dubata wanda suke faɗakarwa, akwai 'yan uwa wanda suke faɗakarwa, ni ba sai na yi ba. Na koma dai na je na laɓe dai a gefe na yi likimo ta Baba Ɗan Audu. To amma dai yanzu gashi mun dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna fata Allah ya riko da hannunmu wajen aikata daidai da kuma kaucewa abin da yake na ba daidai ba. Muna yi wa jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso barka da sallah, da fatan Ubangiji Allah ya ƙara masa lafiya da imani da nisan kwana mai amfani, kuma Allah ya riko da hannunsa wajen aikata daidai ya kuma riko da hannunsa wajen kaucewa abin da yake na kuskure. Sannan ina mika saƙon barka da sallah zuwa gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Balaraban gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da sauran jagororin Kwankwasiya da sauran mutanen mu 'yan amana na tafiyar Kwankwasiya. Fatan mu Ubangiji Allah ya riko da hannun wannan gwamnati ta yi wa al'ummar jihar Kano aiki, al'ummar jihar Kano su alfahari da ita, domin su ne suka fito kwansu da kwarkwatarsu suka kaɗa mata ƙuri'a. Aka zo aka yi abin da aka yi a kotu, kotu ta ƙwace ta farko, ta biyu ta ƙwace, Allah ya tabbatar da nasara ta ƙarshe. Al'umma suka nuna baƙin cikinsu a karon farko da karo na biyu, kuma suka nuna farin cikinsu a karo na uku. Wannan gwamnati gwamnati ce ta al'umma. Da haka muna kira ga gwamnan jihar Kano, da abin da ka san zai faranta talakan rai mutanen jihar Kano, a yi ƙoƙari a bijiro da shi. Da abin da kuma zai kace a za a ce a sha, a yi ƙoƙari a kauce masa. Dan adam ne kai, dole wata nan za ka yi kuskure. Idan ka yi kuskure, kasancewa ka dan adam, za mu yi maka uzuri, amma za mu fito mu bayyana maka cewa muna ganin abu kaza da kaza da aka yi kamar ya kamata a gyara a cikinsa. Allah Ubangiji ya dafa mana.